Assalamu alaikum. To, da farko dai ina so in fara godiya da lokacin al'umma na wato ainihin wannan channel nawa mai albarka na Of Three Era, da wanda suke sharing, da wanda suke liking, da masu turo min saƙo, da kuma wanda suke subscribers sabbi da kuma tsofi wadda muka jima muna tare da su, duka ina muku godiya. Sannan ina yi wa sabbin zuwa barkanku da zuwa. Sannan na ji maganganunku ko kuma abun da kuka nema a wurina na cewa da buƙatan a samu bayani na ƙarshen linkin na wato ainihin shi wannan code da ake yi ɗin a ƙarshen video ɗin, kun buƙaci in nuna mutane yadda abun yake. To, na yi ƙoƙarin na samu bidiyon yadda verification ɗin yake, to amma ban samu ba. Amma dai shi wannan ɗin insha Allahu duk wanda ya kalli wannan bidiyon ɗin zai fahimci yadda abun yake. Ƙarshen ba zai zo mutane da wahala ba, dan an ɗan bibiye ni ta wato handle nawa, ana ta min complain akan ƙarshen mutum yana zuwa zai je verification na video verification da ake yi, in an gama kuma mutum sai ya ga bai nuna masa successful ba. To, a wannan bidiyo ɗin Allah da zan warware yadda abun yake. Sannan shi wannan video verification ɗin wannan abu ne mai sauƙi. Duk wani wanda yake mining na wato ainihin Core ya riga da ya san yadda abun yake. Dan ba na tunanin akwai wani wanda zai ce yana mining Core, in dai ba wai sabon zuwa yanzu ba, ba na tunanin akwai wanda zai ce yana mining Core kuma bai san yadda bidiyon yake ba, saboda dole ne sai ka yi shi farkon buɗe abun ma kafin su baka wannan daman. So kun ga kenan mutane da yawa sun san yadda abun yake. So sannan kuma suna ɗan bambantawa gaskiya wurin verification ɗin, suna ɗan bambance shi. So bari mu je cikin gundarin abun namu. So da farko dai na ɗan yanki abun, na ɗan dawo da shi baya saboda mutane su fahimci daga ina muka taso kuma ina za mu je. So da farko dai mutum in har ya zo shi nan, mutum ya zo daidai nan wurin wadda dama na faɗa muku cewa mutum ya saka withdraw address nashi na MetaMask, sannan wannan wurin asset code ɗin nan mutum ya saka, sai mutum ya danna wannan wurin link ɗin. Yana dannawa mutum zai kawo shi wannan wurin. Na ɗan dawo da mu baya ne kaɗan daga cikin wancan video ɗin da muka yi na jiya saboda mutane su fahimci abu. So mutum ya zo nan wurin, za su tura masa code ta email nashi, ya je ya ɗauko email ɗin, ya zo code ɗin ya zo ya saka. So gashi nan misali a nan wurin mun je mun ɗauko code ɗin da suka ba mu a email mun saka. So sai mu danna confirm. Muna danna wannan confirm ɗin, page na gaba da za su ba mu shine wannan. Gashi nan suka ce "Start verification. I am not a robot verification." So wannan "I am not a robot verification" ɗin nan wuri ne wanda za su maka video, za su ɗauke ka video, bidiyon za su tambaye ka, a'a, mace ne za ta ringa magana. Abin da mutum zai yi shine in mutum baya jin turanci, ya samu wani wanda yake jin turanci a gefensa, sai ya ringa faɗa masa, ya ce matan ta ce ka yi kaza, ta ce ka yi kaza, ta ce ka yi kaza. Abubuwan da suke tambaya ba wani abu ne mai wahala ba. Za su ce a'a, turn your head to left, turn your head to right, ka listen, sannan su ce maka ka wato ainihin kaɗan raising head naka sama, ko kuma ka yi blinking na idonka, ko kuma ka yi murmushi. Abubuwan da suke cewa, ko kuma mutum ya buɗe baki. Na fata mutane sun fahimta. Ko su ce ka kalli gefen damanka, ko ka kalli gefen hagunka, ko ka ɗan ɗaga kanka sama, ko kuma ka saukar kanka ƙasa, ko kuma su ce ka yi murmushi, ko ka buɗe baki, ko kuma ka wato ƙyafta ido. To, abubuwan da suke tambaya mata take faɗa wa mutum ya yi a wurin. Sannan abu na biyu da nake so mutane su fahimta, a wannan wurin video ɗin akwai wani ɗan round da suke bayarwa haka kamar yadda kuka ga wannan, amma sai dai babba ne zai ɗan zo kamar haka. To mutum ya tabbatar da allahirin fiskansa ya shiga cikin wannan round ɗin haka yadda na yi nan. Fiskanka ka tabbatar haka, kuma kana kallon kyamara, sannan ka samu network mai ƙarfi kuma a wuri mai haske da za ta dinga ganin ka. So mutum yana yi ɗan seconds ne kawai, mutum yana yi bidiyon da ya ɗauka shi kenan, successful, zai wuce. So yana wucewa, abin da zai kawo ka wurin da zai kawo ka na wato ainihin na biyu shine zai ƙara dawo da kai baya. To a nan ne inda mutane suke ta ƙorafi, suke confusing. Mutum ya riga da ya yi wannan video verification, maimakon ya nuna masa successful sai kuma sai ya ƙara dawo da shi baya kamar mutum bai yi ba. Kun fahimta? To abin da mutum zai yi a nan wurin abu ne mai sauƙi. Shi dai kan nan ɗin, tunda dama bayanan ka yana nan, kar ka taɓa nan. Shi kan nan ɗin wurin call link withdraw address ɗin nan, nan mutum zai ƙara taɓawa. Mutum yana ƙara taɓawa zai tambaye shi, zai nuna masa abu kamar haka cewa confirm. So in mutum ya kawo shi ya nuna masa wannan confirm, ba wani abun damuwa ba ne, ka ci gaba ka danna confirm ɗin. Wasu kuma baya nuna musu wannan confirm ɗin. Wasu daga nan wurin mutum yana dannawa zai nuna maka wannan successful.
Gashi nan nan wurin kun gani, successfully. So wasu kuma sai ya fara nuno musu wannan confirm ɗin. To duk wanda mutum ya nuna masa, in har ya nuna masa successful kamar haka, to shikenan, masha Allah, haka ake so, ba wani abun damuwa. In kuma ya zamto ya wato ainihin kawo shi ya nuna masa cewa wurin confirm ɗin nan, to mutum sai danna wannan kan wurin confirm ɗin. Yana dannawa za su kawo shi wato ainihin wuri kamar wannan. So gashi nan anan wurin kun gani suka ce ko "Withdraw address link is successfully", wato ainihin mutum ya riga da ya yi connecting na wato ainihin link na shi na wannan, wato ainihin ya yi connecting na withdraw address na shi na MetaMask successfully, kuma ya riga da ya yi. Abinda mutum kawai ya sauran masa sai ya closing nan. Yana closing nan, mutum zai iya sauka daga cikin satoshin shi ya kulle shi, shikenan ya kashe datansa, ya riga da ya gama. So wannan shine bayanin da kuka bukata na muku, wadda wasu su abin ya dan basu confusing, wasu kuma sun samu sun tsallake, alhamdulillah. To ga duk wadda suke da matsala irin wannan, to da Allah su kalli wannan video din. Sun kalla kuma su taimaka, ina neman alfarma a tura shi zuwa wuraren sauran yan uwa da abokan kamar yadda aka tura wancan, saboda za ta iya yiwuwa a cikin sauran jama'a su ma ko da sun yi confusing na rashin karisa bidiyon da ban yi ba, da ban kariso zuwa nan ban, mutane ba su fahimci yadda abun yake ba, don akwai da suka min korafin na rashin me yasa ban karisa bidiyo din ba ko na makamancin wannan. To amma ni abin da yasa ban karisa ba, saboda na riga na san ba wadda mafi yawanci wadda suke yin mining na ko su riga da sun san yadda wannan wato wannan verification din yake, wato ainihin shi wannan verification din bidiyon mutane da yawa su riga sun san shi. To wannan dai shine abin da nake so dama na yi wa mutane video a kansa, musamman wurin matsalolin da ake samu a ƙarshen wanda mutum zai yi bidiyon kuma ya zo ya ga bai nuna masa successful ba. To yadda dai abun yake, ina muku fata alkhairi, sannan ina muku godiya, godiya sosai sosai. Ina muku ɗumbin godiya da shawarwari da nake samu da addu'o'i gare ku da kuma liking da sharing da ake na YouTube channel nawa. Ina muku fata alkhairi, na gode sosai.